To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan shirin nan naku mai farin jini na Don Matasa. Kamar yadda aka sani, shirin Don Matasa an kirkiro da wannan shiri ne musamman domin tattauna wato muhimman batutuwa da wato abin da ya shafi matasa da ma yadda za a ɗora su a kan turba, duba da irin yanayi da matasanmu na yanzu muka samu kanmu a ciki. Duk da dai kowa ka iya amfanuwa da wato wannan shiri na Don Matasa wanda gidan talabijin na AMB Hausa TV take kawo muku a kowane lokaci. Sai in ce ku biyo mu. Madalla, kamar yadda yake ne a cikin shirin na yau, na samu wato karɓan bakuncin Al'amin Yusuf, wanda ya kasance ɗalibi ne kuma matashi. Har ila yau bai zauna haka ba, ya rungumi wato harka irin na kasuwanci da ake a yanar gizo, wanda kuma hakan wanda shine ya kamata ce matasa masu wato runguma. Maudu'in da za mu tattauna tare da shi kuma shine wato irin zaman kashe wando da matasanmu na yanzu suke yi, ko in ce wasu daga cikin matasa ke yi, don ganin cewa an zaburar da su ta yadda su ma dai za su rungumi wato abin da zai zama su shine mafita a gare su. Al'amin Yusuf, ina maka barka da kasancewa a cikin wannan lokaci.
Barka, Barka. Da farko dai ina muku matuƙar godiya da gayyata na da kuka yi wannan gurin. Sannan kamar yadda ya ce, ina son ƙara introducing kaina. Farko sunana Al'amin Yusuf. Ni ɗalibi ne a nan jami'a da yake Yola, Modibbo Adama University, kuma na kasance ɗan kasuwa a lokaci ɗaya. So shine.
Na'am. Al'amin Yusuf, kamar da ka bayyana cewa ga ka matashi kuma ɗalibi kuma wato ɗan kasuwa. Idan za mu dubi wato batutuwa, musamman ma maudu'inmu na cewa wato duba da irin hali da matasanmu na yanzu suke wato ko samu kansu, shin ya za ka bayyana irin hali da matasanmu na yanzu muka samu kanmu a ciki?
To a gaskiya dai a yanzu zan ce kashi 100 na matasa, kashi 80 ba su da aikin yi, kuma ba su da kai dai aikin yi kamar na ce da farko. So shine kuma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne da yake affecting na rayuwar matasa, wannan rashin aiki nan. Ka san duk inda, duk a kowane society, al'umma kenan, idan an samu matasa ba su da abun yi, ba su da aikin yi, to gaskiya babban matsala ne a gare mu gabaki ɗaya. So ina ga shine wannan babban ba problem da yake faruwa a society mu na rashin aikin yi ga matasa.
Na'am. To Na'am. To kamar da ka bayyana, ga ka dai matashi ne, kuma duba da irin yanayin da matasanmu ne suka samu kansu shine ana so a samu komi a sauƙi ba tare da kuma an jijjiga jiki ba. Shin kuma gashi kace kai kana kasuwanci, idan muka dawo kai kashin kanka, shin kamar wani irin kasuwanci ne kake, alabashi idan wato suka ji ko zai za musu ko hakan ya zaburar da su?
To a gaskiya dai tun da na taso ni mai son, mai sha'awan kasuwanci ne, ina kwaɗayin kasuwanci sosai. Kasuwanci da nake yi, ina saida su takalma, riguna, cups, ba abin da dai bana sayarwa dai in ga dai bana zaman banza, na samu dai ina engaging kaina a one or two things. Eh, kuma akasari haka na samu karbuwa ga mutane a cikin kankanin lokaci. Na gode ma Allah da wannan ɗaukakan da ya mini a ƙanƙanin lokacin nan.
Na'am. To amma dai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
A gaskiya alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Banda ma iyaka, ba ma iya kasuwanci na na tsaya ba, ina partnering da mutane daban-daban, kala-kala, iri-iri. Zan iya ba da kuɗi na in yi investing a wani business na wani yawa Jari yawa a business na wani.
Kamar ka zuba wato jari.
Kai dai duk abin da zai kawo min taro sisi ina yi.
Baka renawa.
A gaskiya bana raina. Kuma sannan akwai shafuka na yanan gizo kaman wannan TikTok nan, Mutane sukan dan ina da followers, mabiya, to mabiya kenan, ina da followers wajen 250,000 a wannan shafuka, a wannan shafin yanan gizon nan. So wannan ma yana dan jawo mini dan taro sisi. Za kalla mutane, wannan mabiya nan suna dan janyo hankalinsu, sai kallon mutum ya ce mini akan zai bani dan kuɗi dan tallata mishi kasuwan shi. Kaga ta wannan aspect ɗin ma ina dan samu wasu abubuwa. So dai alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu dai a taƙaice.
Na'am. To wato wani lamari kuma har yanzu idan muka duba da kai wannan batu, na san da dama a bayanin naka a iya cewa zai zaburar da su su ga cewa, amma sai dai za su ga kaman to shin idan yau wani ya ji mu kuma irin abun ya kayatar da shi, yana so ya ga cewa shi ma ya fara, shin ta ina wato ko zai fara?
Gaskiya akwai abin da Hausawa suke faɗa, da rarrafe yaro kan fara tafiya. So ka taɓa tsammani a rayuwanka za ka samu abin da kake so at once. Eh, mutane wasu Allah yana ba su wannan baiwan ko kyautan zance. Wani kawai za ka kalla ma kawai from nowhere za ka ji dan uwan shi ya kira shi, gashi ga aikin yi, ya zo ya yi. Amma mafi yawancin matasan da ba su da wannan daman, kamata ya yi su tashi suna neman na kansu. Ba dole sai kana da jari ba, kai ba dole ma sai a ce yau kana da jarin da aka fara. Akwai leburanci, akwai abubuwan da kana matashi zama bai kama ka ba, yi zama bai kama ka ba. Akwai leburancin da yau mutum zai ringa yi, yana juya 5, 10, yana juya 5, 10, da hankali da hankali har zai iya kai matsayin da shi yake so ya kai. Ina fatan ka gane. So gaskiya ko da matashi yana so ya fara kasuwanci, ba lalle ne zai sa zai kudura ma ran shi akan dole sai da abu babba zai fara ba. Ya fara da kaɗan kaɗan, yana addu'a har Allah ya bashi sa'a. Kowa da kaɗan yake farawa har Allah ya kai shi matsayin da ya kai shi.
Na'am. To amma idan muka sake dawo kan matasanmu, ko mu matasa na yanzu, matasan baya idan ka duba sun gwada bajinta, sun yi abun a zuwa gani, amma idan ka duba matasanmu na yanzu, abun sai ka ga abun Allah sarki. An sa wani abubuwa daban a kallon ƙwallo, a je ana wasu ko zaman kashe wando a bakin titi da dai sauransu. Shin me za ka ce akan wannan?
Gaskiya wannan ba shi bane abin da ya kamata, ba shi bane way forward zan ce, ba shi bane way forward. Eh, dole dama a lamarin rayuwa dole sai ka dan hada da abin da zai dan ringa entertaining naka and stuff like that. Amma kamata ya yi a hakan da kake zuwa kana kallon su wasa wa, ya kamata ka san abin da kake yi. Ya kamata a ce eh, yau kana juya kasuwan, kana kasuwancinka, kana juya kwabo sisinka, kana samun abun yi. So gaskiya zaman kashe wando ba shi bane mafita a wajen matasa.
Na'am. To amma idan muka sake har yanzu dai da yake batun muke na batun zaman kashe wando tsakanin wato mu matasa, kuma abin da ke faruwa kenan a wannan zamani tsakanin matasa ya zama ma ruwan dare.
Gaskiya.
An sa harka na tumasanci da dai sauran abubuwa ka ba irin da bai kamata ba. Sai kaga suna da buruka, amma me yake kara ingiza su sai kaga har su gagara cimma wannan burin nasu na rayuwa? Yanzu alal misali kaman kai, zaka ce kana da wani buri, kamar da kace tasowanka burin ka ga cewa ka zama dan kasuwa, kuma gashi ka fara, kuma kamar da ka bayyana akwai nasarori. To an ka duba waiwai wasu matasa, me yake hana su wato ganin cewa sun cimma burin su na rayuwa?
Gaskiya gani nake kamar rena abun yi, rena sana'a. Rena sana'a. Da farko ni yanda nake so in fara, ni abin da ya yi motivating na in fara wannan business da nake ganin su Gucci, su Adidas, su waye waye, kasan sunayen mutane ne. So zan ce sai na zauna na yi tunani makaina, tunda wa'incan za su yi making a rayuwarsu da sunansu, so why not mu ma nan a ce mu ma mun taso mun sa ma kanmu ƙarfin gwiwa, mu ma mu kalla mun yi achieving abin da suka yi achieving. Kuma nake ganin duk abin da yake janyo wa matasa haka yawan buri, kamar yadda na faɗa tun farko, da rarrafe yaro yakan fara tafiya. Ba yanda za a yi, ba yanda za a yi baka da mai kai, ko akwai mai baka ma, yau ya baka, gobe ya baka, zai gaji. Kuma kowa na alfahari da wanda yake da zaman kanshi ne, wanda yake nema ma kanshi. Ai ko iyayenmu ne haka ne, suna alfahari da yau yaro a ce ya je yana nema ma kanshi, dan sun san idan yaron ne ya dawo wani abu, ba su kaɗai zai amfana ba, har da al'umma gaba ɗaya zai amfana. So gaskiya ni a gani na matasa zama bai kama su ba.
To masu kallo da ma sauraronmu, karfa ku manta daga nan wato AMB Hausa TV, inda kuma muke tattaunawa Da bakonmu na yau a cikin wannan shiri, wato Al'amin Yusuf, wanda ya kasance ɗan kasuwa kuma ɗalibi. Har ila yau za ku iya kallon mu ko sauraron mu ta wato handles ɗinmu na wato ta YouTube da dai sauran wato handles namu na yanar gizo domin kallon wato dukkanin wato shirye-shirye, musamman ma wannan shiri na Don Matasa. Zan dawo har yanzu dai kai kanka Al'amin Yusuf. Idan ka duba a wani ɓangare, za ka ga matasa dai har yanzu muna ina so irin mu ringa ɗan ɗago matsalolin da kuma mu samar da mai wato maslaha a tsakani, ba iya matsalolin kaɗai ba. Kana ga ita gwamnati fa, wacce ta ina za ta bullo wajen ganin cewa an tallafa wa matasa? Wani lokacin za ka samu su ma suna so, amma sai ga rashin dafawa da ba a masu daga walau masu hannu da shuni ko ma gwamnati, sai ga abin ya zamo ba yadda yake. Shin kana ga ta ina gwamnati za ta zamo tana tallafawa wato matasa?
Eh to, gaskiya gwamnati, ni dai a gani na, a matsayinka na matashi bai kamata a ce ka jira gwamnati ba. Yes, gwamnati an san suna taka rawa daban-daban. Kamar kwanakin baya ina jin labari kala-kala, akwai ma waɗanda na sani ta dalilin haka sun fara kasuwanci. Wannan COVID-19 kuɗin da ake rabawa al'umma gaba ɗaya, wasu zaka da sun samu 450,000, wasu har ma miliyan 1. So a wannan dalilin wannan kuɗin za kalla matasa sun, na kalla ma da ido na, matasa da yawa sun fara kasuwanci da shi. Amma ba shi ba ne, bai kamata ku jira gwamnati ba matasa, bai kamata a jira gwamnati ba. In ba gwamnati, da akwai gwamnati da ba gwamnati, matashi zama bai kama shi ba. Na faɗa wannan abu kuma yana ƙara maimaitawa, ya kamata a ce dole ne kawai a tashi a nema mafita, a nema abun yi, a nema abu yi. Kuma alhamdulillah, eh, gwamnati, kamar yadda ya ce, gwamnati suna tallafawa, ko da gwamnan mu na nan, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, His Excellency, shi ma na ji labari kala-kala yadda yake tallafawa matasa. Amma kuma ina janyo hankalin gwamnati kuma da su ƙara inda hali su ƙara tallafawa matasa don ganin cewa an fita cikin wannan matsalolin da ake ciki. Kowa ya tashi ya nema na kanshi kawai.
Na to yanzu bari mana mu dawo kanka ga a matsayinka wanda ya zamo kana wato wannan sana'o'i da ka faɗa yanar gizo. Kasa wani zai ce an yi sha'awa tashin farko kada je gamo da ƙalubale, gara ce ya san wasu ƙalubale da ke tattare da haka. Shin kamar akwai wani ƙalubale da ke kai ka iya cewa maybe kana fuskantar wasu ƙalubale a dukkan wasu harkokin da kake na sana'a?
Ya, ko a lamarin rayuwa dole wata rana zaka fuskanci ƙalubale kala-kala. Dole kana zaka fuskanci samu, zaka fuskanci rashi. So a kasuwa dole ne kawai duk wayonka, duk hankalinka, duk yanda kake bi da kasuwancinka, dole ne sai ka samu rashin nan. Amma kuma wannan samun rashin nan kar ya yi discouraging naka.
Wato ya kashe maka gwiwa.
Eh, kar ya kashe, yawa, kar ya kashe maka ƙarfin gwiwa ka ce, "Kai, wannan kasuwancin bai karɓe ni ba, gara kawai ma kawai in bari in je in nemi wani abu."
Ba da bullewa ba.
Idan ka bi zaka bar wannan, in wannan bai karɓe ka ba zaka koma ka ci gaba da wannan ka bi, at the end of the day zaka tashi tutar zero ne, ba za ka samu komai ba. So wanda ka fara nan, ka zama you are consistent, ka zama you are very hard working irin.
Wato ka jajirce.
Yawa, ka jajirce, ko da akwai rashi ne, wata rana kuma sai ka samu samun nan. Idan kuma ka bi business naka da hankali da addu'a da kuma shawarwari na yan uwa da iyaye gabaki ɗaya, wallahi business naka zai bunƙasa.
To a ɗayan ɓangaren kuma zaka ga wani lokaci iyaye, zaka ga yaro ya tashi a gida, sai ka ga an bar shi kawai irin harkan boko kawai ko ilimi kawai zalla, ba tare da kuma ana haɗawa da wani kasuwanci ba. Daga ƙarshe sai ka ga yaro fa ya zo dai sai ka ga ko ya kauce hanya da dai sauransu. Shin kana ga wani rawa su kuma iyaye za su taka wajen ganin cewa, ko kira da zaka ga iyaye wajen su ringa haɗa ma yaran su, ko da yaro na makaranta amma ya zamto ana ajiye shi wajen mai koyan sana'o'i saboda ko kasuwanci wanda zai keeping nashi like kamar busy dai hakan nan, wanda ba zai je haɗu da abokanin banza har su gurɓata masa rayuwa ba?
Gaskiya lamarin haɗa makaranta da kasuwanci abu ne mai wahala sosai. Iyaye kuma ya kamata su san cewa ba makaranta ba ne kawai abun yi yanzu. Duk da dai makaranta shine main priority na rayuwa, da dalilin karatu zaka iya taking kanka to many places, amma kamata ya yi idan kai ku iyaye ne, ya kamata kuna ɗaura 'ya'yanku akan kasuwancin nan, saboda akwai lokacin da ku iyayen ma Za ku zo ku kalla girma ya shiga da ba za ku iya wasu abubuwan ba. So dole ne wannan 'ya'yanku da kuka ɗaura su akan hanyar nan tun suna ƙanana suka san abu harkokin kasuwancin ku da komai, dole su za su zo su taimaka muku a nan gaba. So gaskiya ina kira ga iyaye da ba makaranta bane kawai way forward, ana tura yara sana'a. Gaskiya shine.
Idan an ce ka ba matasa na yanzu shawara a jimlace, kamar wace shawara za ka ba su?
Wallahi shawarar da zan ba wa matasa shine kamar yadda na faɗa, na ci gaba da faɗa, na ci gaba da faɗa, mu guje zaman banza, mu nema ma kanmu abubuwan yi, saboda yau kana matashi baka da abu, baka da hanyar samun kuɗi. Yadda na ce, ko a gida ne kai, ko kai ne aka fi so a gidanku, yau wani babanka ya baka, gobe babanka ya baka, jibi babanka ya baka, dole wata rana idan bai ma gori ba, dole ya hana ka, saboda dole abun akwai gajiya. Amma yau idan ka je kana nema ma kanka, ka jajirce kana nema ma kanka, kai kanka ma ba za ka ma so ka ansa abu a hannun iyayenka ba, za ka kalla kamar me takura musu kake yi. So gara kawai ka yi satisfying na needs naka kai da kanka.
To masu wato kallo da sauraronmu, an ji irin tattaunawa da muka yi da shi wato Al'amin Yusuf, wanda ya kasance wato ɗan kasuwa kuma ɗalibi, kuma a matsayinsa na matashi, kuma an ji irin shawarwari da ma jan hankali da ya ga 'yan uwa. Al'amin Yusuf, muna maka godiya da amsa gayyatar mu da kai a cikin wannan shiri.
Ni ma ina ƙara muku godiya da gayyata da kuka yi mini.
Na muna godiya sosai.
Na gode sosai.
Na'am. Duka-duka a daidai wannan gabar za mu dasa ma shirin aya. A madadin shi wato Al'amin Yusuf da ya bamu lokaci muka tattauna da shi a cikin wannan shiri, da ma 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka don ganin cewa wannan shiri ya kammalu. Daga nan gidan talabijin na AMB Hausa TV, sunana Isa Ahmad nake cewa Allah ya bamu alherinsa.